Makarantar Ma'hadul Madinatu Litahfizul Qur'an wa Tarbiyatul Abdal bi Madinati Jibiya ta yi bikin saukar ɗalibai 245 a ranar Asabar 8 ga watan 1 shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 8 na shekarar 2022 miladiya. Aka gudanar da bikin saukar ta yaye ɗaliban a cikin garin Jibiya da ke cikin ƙaramar hukumar Jibiya. Makarantar tana da ɓangarori guda biyu, ɓangaren boko da ɓangaren Islamiyya. Tana koyar da boko daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana, sannan kuma daga ƙarfe 2 na rana za su fara Islamiyya zuwa ƙarfe 6 na yamma. Haka zalika makarantar tana da ɓangaren sakandare da ɓangaren difloma, wanda a halin yanzu hukumar makarantar tana ƙoƙarin gina fili na sashen difloma. Ɗalibai 143 ne suka samu damar sauke Alƙur'ani, yayin da ɗalibai 50 suka samu haddar cikakken Alƙur'ani mai girma, sai ɗalibai 52 suka samu haddar izifi 30 daga cikin Alƙur'ani mai girma. Da yake gabatar da jawabinsa a wajen taron, shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Bashir Sabi'u Metan, ya nuna jin daɗinsa ganin yadda wannan makaranta ta yaye waɗannan ɗalibai. Ya ƙara da cewa.
Jibiya Local Government, mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komi bisa ga abubuwa daban-daban. Duk inda ka je a faɗin jihar Katsina, magana ta Jibiya Local Government, in dai magana karatun addini ne, ne na ɗaya. Na biyu, ina kuma jinjina wa shi Grand Kadi Malam Makiyu Adam irin ƙoƙarin da ya yi da shi da waɗanda suka tallafa mashi, da irin commitment ɗin da ya shiga har ya iya ƙoƙarin shi ya ga ya kawo ma al'ummar Jibiya ci gaba na magana wannan karatu na zamani da na addini. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, kuma Allah ya saka mashi da alkhairi. Na biyu, a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Alhaji Aminu Bello Masari, Dallatun Katsina, Matawallen ƙasar Hausa, wanda ya so zuwa wannan wuri, to duba da yanayin aiki Allah bai yadda ba, ya ce in wakilce shi kuma in wakilci kaina. Wannan ina magana a fuska biyu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ga irin ɗawainiyar da mai girma gwamna ke yi da mu a ɓangaren tsaro. Na biyu, su ita ƙaramar hukumar Jibiya, kamar da na faɗa muku, mun sha bamban ta kowane sashi. Duk inda za ka haɗa mu da wata local government, za ku ga cewa mun riga mun sha bamban.
Daga ƙarshe ya yaba da ƙoƙarin shugaban makarantar da waɗanda suke taimaka mashi wajen kawo ma al'ummar Jibiya ci gaba a ɓangaren karatu na zamani da kuma addini. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban makarantar Kadi Muhammad Makiyu Adam ya fara da nuna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mashi wannan rana, ya yi kuma yabo da jinjinawa ga irin namijin ƙoƙarin da shugaban ƙaramar hukumar Jibiya yake yi domin kawo ci gaba a ƙaramar hukumar. Ya ci gaba da ba da tarihin makarantar da kuma nasarorin da makarantar ta samu, inda ya fara da cewa.
A tarihi a takaitacce na wannan makaranta, wannan makaranta an buɗe ta tun shekara ta 1364 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da shekara ta 1946, shekara 76 da suka gabata, a ƙarƙashin jagorancin Shak Malam Babba a tsarin karatun zaure na littattafai da kuma karatun allo. To bayan rasuwar Shak Malam Babba, Allah ya rahamshe su, kanan shi khalifansa a lokacin Shak Adamu Kuɗi, Allah ya ji kansa, ya jaddada wannan makaranta a tsarin zamani da Islamiyya a karatun zamani a shekara ta 1999, kusan shekara 23 da suka gabata. An buɗe wannan makarantar da ɗalibai 33 da manufar bunƙasa ilimi da kusanto da ilimi na addini da na zamani ga al'umma. Da haka manufar kafa wannan makaranta da abin take so ta cimmawa shine, tun a wancan lokacin, manufar da yasa aka kafa wannan makaranta ita ce yaɗawa da bunƙasa ilimin addinin Musulunci da na zamani, tare da kusanto da ilimin addini da na kimiyya da fasaha ga wato ga al'umma. Wannan shi ne manufa ta wato kafa wannan makaranta tun asali da jaddada ta kuma. A nasarorin da wannan makaranta ta samu tun bayan kafa ta shekara 23.
Sun wato nasarorin sun hada da na farko, an yaya ɗalibai a ɓangaren Islamiyya mutum 3,173. Wannan ɗalibai duk suna nan a cikin rijistar mu da ke nan cikin makaranta. Sannan wannan makaranta, bayan kafa ta, bayan wannan nasarori, bayan wannan nasara, an samar da ɓangaren tahfiz don samar da hafizan Alƙur'ani, wanda aka buɗe a shekara ta 2009. Kuma zuwa yanzu Allah ya taimake mu, an samu ɗalibai wanda suka harce Alƙur'ani a ɓangaren tahfiz mutum 276. Wannan an buɗe ne don a ba da kafa ta samun ƙananan yara 'yan shekara 6, in aka kawo su zuwa shekara 5, shekara 6, insha Allah sun samu Alƙur'ani. A lokacin za su iya ci gaba da karatukan da suke yi, suke buƙata, wato na zamani da na addini.
Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar garin da iyayen yara da su zo su ba da sadakatul jariya domin samun gina ajujuwan da makarantar take buƙata. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban malamai na makarantar, Malam Nura Adam, ya nuna jin daɗinsa ganin yadda al'umma suka taru domin gudanar da wannan sabka.
Za mu walima ta yara 245. Saboda haka nan wurin muna yi wa mutane maraba da zuwa, waɗanda suka zo na nesa da na kusa, wa na nesa da na kusa, tun daga iyayen yara har daga sarkin Arewan Jibiya da kuma wato alƙalai da limamai da daktoci da professors da duk waɗanda suka zo daga nesa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa dalilin wannan taro a samu tsaro a ƙaramar hukumar Jibiya da kuma jiha gabaki ɗaya da Najeriya mu gabaki ɗaya. Allah sa dalilin wannan Alƙur'ani, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro dan alfarma Alƙur'ani da alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Daga ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addabar ƙaramar hukumar da yin fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mutane da dama ne suka gudanar da addu'o'i na musamman akan halin da ƙasar nan da jihar Katsina da kuma ƙaramar hukumar Jibiya suke ciki. Taron ya samu halartar alarammomi daga ciki da wajen ƙaramar hukumar Jibiya, Sarkin Yamma, Hakimin Jibiya wanda ya samu wakilcin Mubarak Rabe, sai Honorable Sada Soli Jibiya wanda ya samu wakilcin Malam Hussaini, limamai, malamai da ɗalibansu daga ciki da wajen ƙaramar hukumar Jibiya, matasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.